Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 9. Kwanci tashi babu ya a gurin Allah, har su Mina sun gama zana exams ɗin ƙarshe. Ranar da suka gama, Baba ya musu kyauta mai tsoka, sannan ya musu alƙawarin tafiya Katsina hutu. Murna a gurin Mina ba a magana. Daman ta fi son can saboda can ta fi sakewa ta yi abin da take so. Babu mai takura mata. Haushi Bilki kamar za ta fashe. Dama duk sanda za su je Katsina hutu sai hankalin Bilki ya tashi. A cewar ta mai yi mata ayyukan gida ba ta nan. Akan dole take yi har sai sun dawo. A tsarin hutun sati 2 za su yi, in ji Baba. Don haka tun ranar Mina ta fara shirin tafiya. Ta wanke kayanta ta goge. Ranar da za su tafi tun da asuba ta tashi. Bayan ta yi wanka ta ɗauko cikin sabbin kayanta na wata sallah ta saka. Blue atamfa ɗinkin riga da skirt, ta yi kyau sosai. A lokacin da ta sauko ƙasa ta iske Baba da Zara suna karyawa. Yana ganin ta ya ce mata, "Zo ki ci abinci mu kama hanya." Da saurinta kuwa ta taho tana murmushi. Bayan sun kammala, Hassan mai gadin su ya shigo ya fara fitar musu da kayansu yana sakawa a boot. Bilki ce ta sauko tana yaƙe ta ce, "Ba dai tafiyar ba ce?" Baba ya dariya ya ce, "Ita ce, yanzu za mu kama hanya ma." Ta haɗiye ɓacin ranta ta ce, "Wai tun yanzu Alhaji?" Sai da ya murmushi ya ce, "To idan ba mu tafi yanzu ba sai yaushe za mu tafi? Katsina fa ba nan ba." "Haka ne kam, to Allah ya tsare ya kai ku lafiya." Murmushi ya yi na jin daɗi ya ce, "Amin." Bayan gama bankwana, Alhaji ya ɗauki hanya zuwa Katsinan Dikko. Sai can yamma suka isa, da gudu su Mina suka yi ciki. Suna zuwa suka haye 'yar tsohuwar da ke zaune tana hutawa a falo. "Kai kai kai, za ku ɓalla ni ne?" Sai kwa ta yi murmushin jin daɗi. "A Aminatu da Fatsima ne? Saukar yaushe?" Mina ta ce, "Yanzun nan muka iso. Ina yini Goggo?" "Lafiya ƙalau, ina baban naku?" "Yana waje, yanzu zai shigo," cewar Mina. Bata rufe baki ba ya shigo. Lale marhabin da Hamza. Dariya ya yi tare da zama ƙasa. Yana kai gaisuwa zuwa ga mahaifiyar tasa. "Mun same ku lafiya? Alhamdulillah, ya aiki? Alhamdulillah, ya ƙarfin jiki?" Sai godiya ta ce, "Allah ya ƙara lafiya. Daman yaran suka kammala makaranta shine na kawo su su yi miki sati 2. Na ga sun kwana 2 ba su zo ba. Ni kuma gobe in Allah ya yarda zan juya." "Kai, masha Allah, Allah ya bada sa'a." Da amin suka amsa. Bayan kwana 5 kamar kullum, bayan Mina ta sanya kayan baccinta, riga da wando kalar dark pink. Tana shirin kwanciya, Zara da ke kwance tana latsa-latsa a wayarta ta ajiye wayar gami da kiran sunanta. "Mina." Ta kalle ta gami da yin murmushi. "Na'am Zara." Jingina Zara ta yi jikin bangon gadon da take kwance ta ce, "Mina, wai me yasa kika ƙi sauraron wannan mutumin? Na fa lura kamar son ki yake yi da gaske." Take annurin fuskar Mina ya ɓace ɓat, ta ɗaure fuska ta mau gami da gyara zamanta kusa da Zara. "Wani mutumi kenan?" A iya sanin Zara babu wanda ke takura mata kamar wani wanda ke yawan matsa mata. Wai ya haɗu da ita a Instagram. "Haba mana Mina, kin fa san wa nake nufi. Ai ni bai furta min cewar yana suna ba," ta faɗa gami da jawo wani novel na Turanci mai suna Behind the Clouds ta soma buɗewa tana ƙoƙarin karantawa. Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Babu kyau wulaƙanci. Ki daure ko yaya ne ki saurare shi." Mina ta ajiye littafin tana mai kallon Zara ta ce, "Zara, duk duniya bana da aminiya sama da ke. Ke kanki kin san cewa soyayya bata cikin ra'ayina a yanzu. Ban iya ba ma, ban san ya ake yin ta ba, kuma ban san ta ina zan fara ba. Ni fa tun farko shi yasa na ce miki kar ki buɗe min irin waɗannan abubuwa. Kika ƙi ji Zara. Yanzu ga irin ta nan. Dama abin da nake gudu kenan." Zara ta kalle ta da mamaki ta ce, "Me kike gudu?" Mina ta ce, "Samarin zamani mana, 'yan ƙarya mayaudara. Ina tsoron a yi min wasa da feelings ɗina. Shi yasa ma kika ga ina tsoron yin soyayya. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Idan kika yi sa'a sai kiga kin samu mai son ki da gaske." "Zara, da kin yi haƙuri kin ƙyale ni. Ba zan iya yin soyayya yanzu ba," ta faɗa tana ƙoƙarin ci gaba da karatunta. Ranta idan ya yi dubu to ya ɓaci. "Ba zan tilasta miki ba, amma ina roƙonki ki ba shi chance. Idan kika ga alamar mayaudari ne, ba sai ki rabu da shi ba? Menene a ciki? Ni wallahi haka nan kawai yake bani tausayi. Kullum cikin damuwa yake da ke. Ina laifin mai son ka? Ko dai bai furta miki kalmar so yanzu ba, to na tabbata zai furta miki nan ba da jimawa ba. Haba Mina, ban san ki da wulaƙanci ba." Ta ɗaga mata hannu. "Ya isa Zara. Na ji, na amince zan ba shi chance. Shikenan?" Zara ta yi murmushi. "Shikenan, ki yi karatun ki sai da safe." Murmushi ita ma ta yi. "Allah ya tashe mu lafiya." Gajiya ta yi da karatun ta ɗauko wayarta gami da duba lokaci. Ƙarfe 12:53 na dare. Ajiye littafin ta yi tana ƙoƙarin kwanciya.
Message ya shigo wayarta. Ta san ba zai wuce ɗan ƙwaƙwar nan ba. Ta faɗa cikin ranta gami da sakin ɗan guntun tsaki. Dubawa ta yi, "Hello, hi, no answer, how are you there? Are you sleeping? Please talk to me mana." Da ƙyar ta ce, "Hi." Yana kwance yana latsa-latsa a laptop nasa, message nata ya shigo. Ya ware manyan idanunsa cike da mamaki. Murmushi ya rubuta mata, "Thanks God, na ji daɗi da kika yi min reply. I thought na yi miki wani laifi ne ma." "A'a, ba komai. So ya kike? Kin dai hana ni number ki ko?" Ba komai. Kina min rowar jin muryarki mai daɗi ko?" "A'a." "To ki bani mana idan ba rowa ba." Yau ya ci albarkacin Zara, don haka sai kawai ta tura masa namba ɗin. Minti 5 tsakani, kwance take lamo, zuciyarta na mata saƙe-saƙe. Bata ankara ba wayarta ya fara ruri. Baƙuwar namba ta gani, da ƙyar ta sa hannu ta ɗauka. Tun kafin ta kai ga ɗauka, haka kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ta kira sunan Allah don neman natsuwa cikin zuciyarta, cikin ikon Rabbi kuwa ta samu natsuwar. Sai dai kafin ta ɗauka tuni wayar ta katse, sai dai tana katsewa wani kiran na sake shigowa. "Assalamu alaiki yaki ma'abociyar kyau, kwarjini da kuma nutsuwa." Abinka da rashin sabon waya da maza, tuni ta rasa natsuwarta, da ƙyar ta amsa masa, "Wa alaikum salam. Yau dai na taki sa'a tunda har aka ɗauki wayata sannan aka ɗaga lokaci ɗaya. Lallai ni mai babban sa'a ne, ko ba haka ba 'yan mata?" Ta ƙara kiran sunan Allah a karo na biyu saboda rashin sabo da kuma muryar mutumin da bata san ko waye ba. Sai dai mai jin muryar take yi kamar ana busa sarewa. Bata taɓa jin murya mai daɗi irin ta wannan mutumin ba. "Ya kika shiru, princess?" Gabanta ya yanke ya faɗi, wa wannan mutumin kamar aljani. Da ya yi mata magana sai gabanta ya faɗi. "Ni dai muryar nan taki, ko dai zan biya ne dan na lura tana da tsada. Ina yini?" Murmushi ya yi har tana jiyo sautinsa yana bugun dodon kunnenta. Sannan a take tsigar jikinta ya tashi. "Kina lafiya?" "Lafiya ƙalau." "To masha Allah, zan ɗan baki ɗan gajeren labari na. Bana so ki zo kina ce min baki san ko waye kike waya da shi ba. Ko ba haka ba?" "Yauwa, da farko sunana Faruk Adam, shekara ta 26 kacal a duniya. Iyayena sun rasu gaba ɗaya tun ina ƙarami, yanzu daga ni sai ƙanwata muka rage. Ina zaune gaban wani uncle ɗina a garin Abuja. Mahaifiyata Shuwa ce, well, babana Fulani ne. Yanzu dai na kammala karatuna, ina aiki. To kin ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwata. Ko zan iya jin naki?" Ta ce, Allah ya ji ƙansu." Amin ya ce, "Ina jin ki fa." Da ƙyar ta iya tattaro natsuwarta wuri ɗaya, ta soma magana mai cike da natsuwa. "Sunana Amina Hamza, mahaifina ɗan garin Katsina ne, amma yanzu aiki ya kai shi Abuja. Na kammala karatuna, na fita daga secondary school. Ina jiran admission, zan tafi university. Mu biyu ne kaɗai a gidanmu, daga ni sai ƙanwata mai suna Fatima." Murmushi ya yi, "Allah sarki, Allah ya taimaka. To baki faɗa min shekarun naki ba." 16. "Yawwa, wow, lallai. Ashe dai da sauran yarintarki." Murmushi ta yi mai cike da kunya. Haka suka ɓata wannan daren, Faruk na janta da hira. Tun tana ɗari-ɗari har ta ɗan saki jikinta, tana ba shi amsa. Idan aka yi labarin dariya, su yi dariya. Daga ƙarshe ganin har ƙarfe 3 na dare ya sa shi mata sallama akan zai kira ta da safe. Ko da ta kwanta kasa bacci ta yi, muryarsa kawai take ji cikin dodon kunnenta. Kamar yanzu yake mata magana. Daman ba ta yin sallah, shi yasa ma bata tashi da asuba ba. Bacci take yi har kusan ƙarfe 10:30 na safe. Juyi ɗaya ta yi akan gado, ta yi tozali da wayarta. Kamar haɗin baki sai kuma ta fara ruri. Ganin namba ɗin jiya ya sa ta sake murmushi ba shiri. A kasalance ta ɗauka game da yin sallama. "Raina ya bani yanzun nan kika farka daga bacci. Ko da yake laifina ne da na hana ki bacci da wuri tun jiya ko? To a yi min afuwa, ba zan sake ba." Cikin ranta ta ce, wannan sai ka ce aku. Ko gajiya baya yi da magana. "Ina kwana?" Murmushi yayi, "Lafiya lau, da fatan princess ɗin tawa ta tashi lafiya." Ta langwabar da kanta gami da lumshe idanu ta ce, "Alhamdulillah, thanks." "Yauwa, to yanzu abin da ya kamata ki je ki wanka sai ki ci abinci." To kawai ta ce gami da yi masa sallama ta kashe wayar. Ganin Zara tsaye bakin ƙofa ya sa gaban Mina ya yanke ya faɗi. Zara ta ƙaraso tana dariya. "Love in the air. Yanzu dan Allah baki ji daɗi ba, amma a ce mutum ya takura kansa da rayuwar kaɗaici? Haba dai." Murmushi ta yi ta sauka daga kan gadon ta ce, "Bari na yi wanka." Tana ji Zara na ɗaga murya tana faɗin, "Wai dan kar a yi magana zaki wani shige wanka." Murmushi kawai ta yi. Wunin ranar zugur a ɗaki ta yi shi. Har dare bata fita ba, ba abin da take tashi ne daga gado sai shiga toilet. Washe gari kuma haka ta tashi sukuku. Zara ta rasa gane kan yayar tata. Haka dai komai ya ci gaba da gudana tsakanin Mina da Faruk. Wuni suke yi maƙale a waya.
Zuciyarta ta amince da shi lokaci guda. Ta yarda ta amince shi ɗin take so. Tunda ya tura mata hotunansa, ta ji ya yi mata. Lokaci guda ya sace zuciyarta ya kuma tafi da imaninta gaba ɗaya. Har ta soma cewa cikin ranta, anya ba surkullensu na Fulani ya yi min ba kuwa? Wata rana da daddare yana ta kiranta ya sanar mata gobe zai zo wurinta. Dama sun yi zai zo Katsina, idan ya zo zai shigo su gaisa. A lokacin da yake ta kiranta tana bacci, kuma wayar a silent take. Washe gari da safe sai ta iske message ɗinsa ya turo mata, "Just to say good night with you in my mind." Sai ta yi murmushi ta tura. A lokacin da ta tura masa saƙon bai gani ba, saboda yana cikin jirgi don tahowa Katsina. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.